Kai, ku jefa shi rami. Ku zuba fetur ku ƙona gidajensu.
Wuta akan bukokinmu, ku zuba wuta akan bukokinmu.
Ku ɗebo ruwa ku zuba a cikin wutar.
Wayo Allah, gidan yana ƙonewa shara.
Kai, tana iya yiwuwa fa wannan Sura ɗinmu ne fa.
Kai, ba zai yiwu ba. Gaskiya ba zan yadda ba, wannan ba Sura ba ne. In ma shi ne wannan, tuni ya ƙone.
Ku tsaya, ku tsaya, kowa ya kwantar da hankalinsa. Yallaɓai, gaya musu ɗan ja da baya.
Yallaɓai, duk abin da muke da shi ya ƙone.
Ranka ya daɗe, ka san suna amfani ne da busasshen kara wajen gudanar da al'adarsu. Wannan shine sanadin da ya ja musu ƙonewar bukkokinsu. Ba ku san yadda za ku iya da busasshen kara ba ne wajen wasa da shi. Yanzu gashi nan ba ku jawo kanku ba, ni ma gashi kun sanya a cikin razani. Wannan wani irin abu ne dan dafa ni?
Yallaɓai, da mu da matanmu da 'ya'yanmu duk mun fita, babu kowa a cikin gidajen. Kuma gashi Sura shi shi kaɗai ne wanda yake iya taimakon mu, kuma shi ma gashi ya ƙone a cikin wutan nan. Ya zama lallai ka taimaka mana yallaɓai. Gaskiya muna buƙatar taimako.
Ya zama lallai a taimaka mana. Ya zama lallai a taimaka mana.
Yanzu kai me kake ganin ya kamata a yi? Eh, gaskiya ya kamata wasu 'yan mutanen daga ciki a ɗebe su a kai su cikin makarantu a ajiye su, ko kuma wajen da ake ajiye kayayyaki haka. Dukkan bukkokin nasu gaba ɗaya sun ƙone, don haka dubunnan mutane ne suke a zaune a cikin razani. Amma har yanzu muna tattaunawa a game da yadda za a gyara musu gidajen nasu. To ku saurare ni da kyau sosai ku ji abin da zan gaya muku. Na mallaki manya-manyan filaye guda 10 a kusa da garin Maruvatur. Zan ba ku shi gaba ɗaya kyauta ku je ku yi zaman ku a cikinsa. Sannan zan ba kowa 100,000 ku je gurin domin ku kafa bukkokinku. Sannan a daren nan yanzu zan tanadar muku gurin da za ku tsaya da abincin da za ku ci a inda nake ajiye mutane lokacin ɗaurin aure.
Ya me ra'ayinka akan hakan?
Mu tattauna kawai mu yanke hukunci. Har yanzu akan umarnin Sura muke tafiya, gashi yanzu baya nan. Sura yanzu baya doron duniya. Ba mu da wata hanyar da ta wuce yanzu mu saurari abin da ya faɗa mana.
Muna matuƙar godiya yallaɓai, Allah ya saka maka da alkhairi.
Ya ka zuba mana ido haka Dandafan? Kai sauri ka shirya musu gurin da za su zauna mana.
Zo, zo nan. Yi sauri ka karɓa.
Bi ta nan, bi ta nan. Yi maza, wuce da sauri, wuce da sauri. Duk wanda ya karɓi kuɗin ne maza ya bar gurin nan. Duk wanda ya karɓi kuɗin ne maza ya bar gurin nan.
Wallahi ni ban yadda ba, ɗana bai mutu ba wallahi.
Da har na shiga cikin ɗimuwa saboda rashin ka.
Karki damu, lafiya ta lau.
Kai, ka ce kun kashe shi, baka ganin yadda ya fito daga cikin tokar kamar wani damusa?
Ni ma abin da yake ɗaure min kai ke. Ko da yaushe sai kun yi tunanin ya mutu, kuma sai ku ƙara ganin sa.
Kaga yadda gidajenmu suka zama ko Sura.
Ina ka tafi sai yanzu?
Zan gaya muku abin da ya faru da ni, ko in gaya muku ina ina a lokacin. Ba ma haka ba, duk ina za ku je ne.
To yanzu Sura, baka ganin duk gidajenmu sun ƙone? Shine minista ya ba mu gudunmawar fili a Marabatur kusa da Tindibanam, kuma ya ba mu 100,000 ya ce kowa ya gina bukka.
Wata sana'a kuke da ita bayan su ɗin da kuke yi? Ko ko za ku dinga hawa motoci ne daga garin Marubatul ku ringa zuwa nan kamun kifin?
Kaga yana angiza wutan nan makamashi ko?
To shikenan, ba ma wannan ba, yaya gidajen da za ku zauna a ciki? Kun taɓa kiran inda kuke zaune a ciki da gidaje? Bayan gidajen da muke zaune a ciki a rarraba suke da ɗakunanmu da gurin dafa abinci da cin abinci da bacci? Shin ba ma tsaya tsayin daka mu ga mun mai da ɗakunanmu da suka ƙone ba? Wancan rufin ɗakunan namu guda ɗaya ɗaya wanda ko katanga babu sai ɗaki ƙwaya ɗaya a ciki. Shin ba ma gina su da kanmu ba? Ta yaya za a yi ku bar gidajen da duk aka haife ku akan naira 100,000? Shin har ma kwa iya karɓar kuɗi a hannun wani ma? Mutanen garin Tamil masu magana ne mafi aksari akan dogaro da kansu. Me yasa ba za ku yi amfani da wannan dogaron da kuke da shi ba?
Tun da hakan ta faru baka nan ne, kuma ba mu da wani zaɓi sama da hakan.
Yanzu idan bana nan ba za ku iya dogaro da kanku ba kenan? Ya zama lalle ku gina kanku da kanku. Ya har yanzu kuke riƙe da kuɗin, kuma yadda kuɗin.
Ka zo, minista yana neman ka.
Barka da yallaɓai.
Dama na ji an ce kai kake magana a madadinsu. Ka sa duk jikinsu ya mutu lokacin da kake musu magana. Mutanen da duk suka yi asarar gidajensu, na ba su kuɗi da filaye. Me yasa kake ƙoƙarin hana su ne? Eh?
Inda a ce kuɗin da ka ba mu za ka ƙyale mu mai da gidajenmu, da sai mun fi amincewa da hakan. Amma na fahimci so kake mu bar nan wajen. Amma ban fahimci ƙudurinka na taimaka mana ba. Ko so kake ka mallaki wajen?
To shi kenan. Na ba kowannensu naira 100,000. Kai nawa kake tunanin zan baka to? Naira 100,000. Miliyan 1. Ko miliyan 10.
Dama na yi zargin hakan, gashi kuma yanzu ka tabbatar mu. Ashe kenan kai ka ƙona mana gidajenmu.
Eh mana, ni ne na aikata. Ina son wannan wajen ne. Kai me kake buƙata?
Ka ƙona mana ƙauyenmu gaba ɗaya kuma kake ƙoƙarin ba su kuɗi? Ba a yi ɗan adam a doron duniyan nan da zai iya siyena da kuɗi ba. Babu wanda a nan zai yadda cewar kai ka ƙona mana gidajenmu. Ko jami'an 'yan sanda aka sanarwa aikin banza ne, don haka na yanke hukunci da kaina zan magance.
Kai ka san da wanda kake magana kuwa? Ka zo ne nan don ka yi jayayya da ministan da ya fi kowane minista ƙarfi a nan wajen.
Wataƙila kai kana da mutane, kuɗi da ƙarfin iko, amma ni ina da gaskiya a tare da ni, ina da ƙwarin gwiwar yin hakan. Akan mutanen da suke ƙarƙashina zan iya mutuwa a kansu. Duk lokacin da na yanke hukuncin faɗa zan yi, bana tunanin sarki ko minista, kawai zan yi abin da yake gabana ne. Yanzu zan fara adawa da kai. Ina gina wa mutane na gidajensu a wannan wajen a cikin wata 6. Kai wannan ba jayayya ba ce, tashin hankali ne.
வீர தமிழன், தலைமை தாங்கும் ஒருவன், துயரம் நேர்ந்த இடத்தில் தோழன் தோள் கொடுப்பான். கடலை போல இருப்பான், அடிமை விலகி ஒழிப்பான், தன் நிழலை கூட மிதித்தால் நெற்றிக் கண் திறப்பான்.
Kai, ga kwastan nan, mu gudu daga nan. Kuma ku dinga harbin su mana. Daga ko ina suke yi harbin nan, kowa ya kwanta ƙasa. Amma duk yadda aka yi wannan bakon ma'aikaci ne, kaga har da nukiliya ma suke harbo mu.
Kada ku ba su dama su gano mu.
Shi kenan ɗan uwa.
Harba musu wutar gaba ɗaya ba tare da tsayawa ba.
Shi kenan ɗan uwa.
Kada mugayen makamai suke harbin mu.
In muka bari fa suka kama mu, za su sa fa mu fasa jirgin duk mu zuba kayan a ruwa. Ku zo mu tsallaka mu faɗa ruwa.
மலை போல எழுவான், எதிரியும் இவனை தொழுவான், புயலை போல
Mu ƙarasa wajen.
வென்றிடுவான், தனியே நின்று ஜெயிப்பான், தரணியில் என்று நிலைப்பான், இவனை போல ஒருவன் இனிமேல் யார் வருவான்? தமிழன் வீர தமிழன், தலைமை தாங்கும் ஒருவன், துயரம் நேர்ந்த இடத்தில் தோழன் தோள் கொடுப்பான்.
Waye aikin darajiya akan ruwa? Ranka ya daɗe, ai babu wanda ya aikin daraja. Wani ɗan iskan ne ya kama mun kayana kuma? Ranka ya daɗe, ta ya za a ce mun kama maka kayanka kuma? Babu wanda ya aikata hakan. Wannan zancen banza ne! Kai Birinjal! Wannan ba alhakin Birinjal bane ya sai da kaya a ko'ina. Sharrin na'ura ne, ya kamata a ce bayanan sun zo min, amma ina mai tabbatar maka cewa yanzu kayanka ba su wuce bodar Chennai ba.
Yallaɓai, duba ka gani.
Ma iya dubawa? Shi kenan yayi.
Ya ma ga gaba ɗaya duk ka sauya ne.
When you hear the roar, if you ever ask for more, trust me, you'll be no more.
Okay.
Smoking hot, enemy slayer, one on one, in his lair. Smooth and stylish, he's so trendy. When guns go blazing, he's so deadly. He is the glory of the ocean. He is the great sensation. He's all real, no fiction. He's Sura. He is the hero of the nation. He's the one for salvation. He's got no competition. He's Sura.
Wannan motar wace ce?
Ku zo nan sanar da ku. Ku ungo nan chocolate. Babi, ya kika ga shiga ta?
Ka yi bala'in kyau, sai ka ce wani ɗan sarki.
Ina da kyakkyawan labari a gare ku.
Wani irin labari?
Labari ne mai kyau, ba na hannunka nan. Yauwa, na gode. Yanzu muna cikin lokaci mai kyau. Nan ba da daɗewa ba za mu mallaki sababbin gidaje.
Gidajenmu kuma?
Eh mana. Gidan da ruwa ba zai shigo cikinsa ba, rana kuma ba ta ƙona saman.
Kar ka sa na fita da kayayyaci na fa.
Waye zai gina mana gidajen?
Sam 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 sam, mu da kanmu za mu gina gidajen.
Ban fahimce ka ba fa, magana kuɗi kuma fa.
Baba ta ce ta bayar. Ni? Mama, ina nufin maman mu teku. Ita ce ta kawo mana rayuwa mai daɗi.
Wannan ƙarya ne, kuɗina ne gaba ɗaya. Ku cire min motar mana.
Ɗaya, na ce kai ka tsaya.
Tsaya, kai ka tsaya.
Ga dakata. Ɗana na kaina, ya aka yi ne? Wasa kake yi da bal ne?
Eh baba.
To shikenan, je ka ciki sai kai bal.
Shige nan mu tafi.
Ku biyo ni nan mu tafi.
Ina son duk gidajen su zama iri ɗaya.
Ya zama lallai mu bar shi da ransa har sai kuɗin mu ya shigo hannun mu tukuna. Lokacin da ka yi jayayya da ni wannan rana, na ɗauka kawai kana yi ne don ban tausayi. Amma yau ka tabbatar min cewa da gaske kake. Amma ba matsala, ka dawo min da kuɗina, na yafe maka.
Kai Allah ne da zaka yafe mu? Ba zan dama da kuɗin naka ba.
Ka sace min kuɗina. Wannan farashin gaskiya ce.
Da Allah ku kalli wanda yake magana akan rashin gaskiya. Dan ka yi sata a gidan ɓarawo ai ba laifi ba ne. Me kake kallo ne haka? Ka san wannan? Mafarki na shine na gina wa al'umma ta gidaje, amma ina ta tunanin ta ya za a in cin magaci. Allah shine wanda ya fi kowa iya lissafi. Ya tara mun kuɗin, ya kwashe mun su, kuma ya sanadin zuwan sa hannuna. Don haka ya zama dole in gina musu gidaje.
To shikenan, ba ni kuɗin ni na gina musu gidajen.
Wai kai ka gina mana gidaje? Nufin ka in yadda da abin da ka ce? Ai kai ba babban mutum ne mai cika alkawari ba. Ni ba mutum ne mai sai da kaya ba, ballantana ka ce kaya ka bani na sayar in baka kuɗin ka. Wallahi ko kwandala ɗaya ba zan baka ba a cikin wannan biliyan 1. Kai munafiki.
Ni ne nan.
Idan aka ce jirgin ka ya bule a cikin ruwa kuma ga kaya a ciki.
Eh.
Me ya kamata ka yi?
Me ya kamata mu yi kace? Gaskiya za mu shiga ɗimuwar asarar kayan. Kuma mu tafi mu ta shan giya har tsawon kwana 4.
To wannan ma haka ne. Ku tafi ku ta shan giyar har na tsawon kwana 4 domin jimamin asarar kayan naku.
Kai ɗin banza.
Ku je. Yayin da shugaba yake magana, ɓangaren da ake suburbuɗa kamata ya su shiru. In kuka ƙare min surutu a nan, duk sai na cire muku maƙogwaronku. Na cinye biliyan 1 a matsayin diyar ƙona mana garinmu da kuka yi. Maza ku tsuke ku bar gurin nan.
Sura, tun da nake a rayuwata babu wanda ya isa in tsaya ina magana a gabansa ina ba shi haƙuri. Idan har raina ya ɓaci, ko magana ma bana yi. Maƙiyana cin ubansu kawai nake.
In kai duka, watakila a ji zafi, amma ni idan ne duka, tsawa ce take.
He is the glory of the ocean. He is a great sensation. He's a real no fiction. He's Sura. He is the hero of the nation. He's the one for salvation. He's got no competition. He's Sura.
Gurza kansa akan hanya lokacin da yake magana. Aikin banza, sai dai ba zan iya cutar da shi ba saboda har yanzu yana da kuɗin mu a hannunsa. Dole mu bar shi a raye. Ku zo mu tafi.
In wannan ya duka wata 6 ake yi a kwance.
Kaga ya ƙwalla min hannuna.
Da bai da ko sisi ma yake ragargaza mutane, ballantana yanzu da yake da miliyoyin kuɗi, in ya dake ka tarwatsewa za ka yi. Ya zama lallai mu bawa kanmu kariya yanzu.
Wallahi garinmu zan koma.
Eh, hakan yayi daidai, ai shi ya duka dama ritaya ake. Tiket ɗin barin gari yana jiran ka.
Kai, gaskiya yau na samu kuɗi fa, kifin da na kama 2000 na samu na siyar. Gaskiya yau na bala'in samun sa'a. Kai, idan Usiri ya ga kuɗin nan fa ƙwace su zai ce in biya shi bashin sa. Bara ka gani in ɓoye su a can ƙasa.
Kai, ku duba can ku gani.
Kai, na kasa gane me yasa 'yan sanda suke bi na.
Kai, mun kama ka da laifi.
Laifi? Ni da nake tafiya kawai?
Kai kake ganin tafiya kake.
Dabaru fa ba daidai ba ne.
Ka daina cewa dabaru muke ma. Me ka ɓoye a jikinka?
Ina ruwanku? Agogo ne da sarƙa da kuma zobe.
Kana da su?
Jingina aka kawo min su na ba da kuɗi.
Ya kake masa magana da mata dace ba ne? Ba ni mazungunan nan. Yawwa, gashi nan ya faɗo.
Kamar yaya faɗo? Kar ka taɓa min jakata.
Ranka ya daɗe, kuɗi ne a ciki.
Nawa ne?
2000 ne.
A ina ka same su?
Da gumina na same su.
Ya kake ɓoye kuɗin da guminka ka same su?
Idan ma cuta ne ba ga 'yan fashi ba ga barayi ga 'yan daba a ko'ina, ta ya za a to bar su a wajen ɓoye ba?
Zai ka tabbatar wa da yallaɓai kuɗinka ne sai ya baka ka tafi. Yi mana shiru. Ranka ne shi ne wanda muke zargi yana ɗauke da kuɗi masu yawa a jikinsa, amma ya ƙi ya gaya mana ƙwaƙwaran.
Sai wani cewa kuke yallaɓai, amma ni har yanzu ban ga kowa ba. Wanda kuke magana ne ma? Me yasa kuke duka na?
Me yasa kake kallon sama? Ƙasa za ka kalla.
Ya kuke nuna min yaro ɗan shekara 6 kuna ce mai yallaɓai? Haka 'yan sanda suke da irin wannan tsayin? Ban taɓa ganin irin wannan ɗan sandan ba ne a rayuwata.
Tsora na kan motar nan. Yallaɓai ransa ya ɓaci. Kai, tsora nan.
Ina ne?
Me kake tantama a Muna zargin ka, mun kama ka.
Ni wa zargin ka ma nake yi fa.
Kai waye da zaka ce kana zargin mu? Ɗan iskan banza. Nan kuka samu a jikin 2000 ne. Ana zargin 'yan sanda da cin hanci da rashawa ne. Ka zo ka same mu a police station sai ka tabbatar mana da kuɗin ka ne sai mu baka ka tafi.
Kai, kuɗi na ne mana.
Kar ka ƙara magana, zan daki fuskar ka. Ku ɗauke ni ku
Kun karɓe min kuɗi na kuma kana cewa in ɗauke ka, wannan cutar ta yi yawa. Duk ɗan sanda baya irin wannan abin da kai.
Kar ka takura min fa.
Sura, Purnima tun da ta tafi makaranta har yanzu bata dawo ba. Wayarta ma a kashe take, sannan ni fa gaskiya na tsorata fa. Baban nata yana kuka ne saboda bai ga yarsa ba ko? Tana nan tare da ni, ba abin da zai same ta. Don haka nan da minti 10 ya zama lallai ka damun da kuɗi na. In kuma ba haka ba lallai za ta fuskanci fushina. Tana nan tare da mutane na mutum 15 suna tsaranta. Ko da mutuwa za ta yi ba za su taɓa barinta ta tafi ba.
Gaya min a ina kake, zan kama kuɗinka.
Ranka ya daɗe, an sanar da mu a waya cewar akwai bam a cikin gidanka. Ƙarya ne duk wanda ya gaya muku, kira ne ake dan a rena muku hankali. A'a ranka ya daɗe, wanda ya kira mu a waya fa yana faɗa ne da kuzari kuma da gaskiya yake tabbatar mana. Da Allah duk ku yi waje saboda kada bam ɗin ya tashi a samu matsala a nan. Da Allah ku yi waje, na ce dan Allah ku yi waje, ku je ku je ku je, ranka ya daɗe je ka mana. Ranka ya daɗe, a cikin ɗaki aka sanar mana, da Allah ku fita waje fa.
Me kake kallo haka? Da ƙwandala ɗaya na kiran wayata don na tseratar da biliyan 1 ta. Sai an jima.
Bata.
Da Allah ka yi haƙuri ranka ya daɗe. Wallahi duk mun duba ko ina, gaskiya ne ba bam a cikin gida.
Sai da na gaya muku wannan kiran na ƙarya ne, amma kuka hana ni yin magana kwata-kwata. Kuka kori baƙi na waje, sannan kuma har da ma jami'an tsaro na.
Yallaɓai, baka jin wayanda suka fita da sauri anya ba su sata a gidan nan ba kuwa?
Ku duba akwatin hannun wancan mutumin, tana iya yiwuwa ya ɗauki wani abu.
Dakata daga nan. Kai malam, menene a cikin wannan jakar? Tambaye ka fa nake yi, me a cikin wannan jakar?
A ba komai a ciki.
Ya za ku tsaya kuna magana da shi? Ku buɗe jakar ku duba mana.
A yallaɓai, ina zargin wannan mutumin. Anya ba za mu kirawo jami'an kwance bam su duba shi ba kuwa? Wai menene a cikin jakan ne? Bom ne?
Ko ba kuɗi ba ne?
Ina gashi ne. Kai me wannan?
Kayan labai gashin roba ne.
Gashin roba kuma? Ai kai kwata-kwata ba kai kama da mai sai da gashin roba ba.
Me? Ai wannan gashin daga ƙasar waje yake. Shigo da shi ake, mutane ne suke siyasi kwalliya da shi haka. Yana zuwa ne ta jirgin ruwa, sai a wuce da shi Bombay, sai a gyara shi a can, sannan sai a da shi garin. Yana da bala'in tsada, sai masu kuɗi irin waɗannan ne suke iya siyan sa, amma sai kuka tsoratar da mu da maganar bom.
Wannan yarinya kuma fa?
Wannan mataimakiyata ce. Ina sai da kayan mata ne, kaga dole mace ta zama mataimakiyata. Kawu, ya haƙuri yallaɓai, da zarar na zo gidanka in har matarka tana buƙata, kaga aini ba zan taɓa gashin matarka ba ko?
Ku ɗau kayan ku ku yi tafiya ku.
Sai an jima yallaɓai.
Ya haƙuri ranka ya daɗe. Gaskiya wani ya kira mu kuma ya rena mana hankali. Da Allah je ka kawai.
Na taɓa jin ɓarawo ya je sata gidan kunama ta harbe shi. Gashi na gani da ido na yanzu.
Ya haƙuri mai gida.
Tsaya tsaya, ya kake saurin fushi haka? Ka bar maganar cewa kana so ka karɓi kuɗin nan daga gare ni. Gashi ko gashin mace na roba mai yala yala ba za ka iya karɓa daga hannuna ba. Zan gina gidajen kuma in ja ragamar gidajen sannan a yi bikin ƙaddamar da su. Don haka ina gayyatar ka da kai da jama'ar.
Yalla mai zagin kafa yake a fakaice.
Gaskiya fa ka burge.
Ni na kasa gane wai me ya faru, wai me yasa suka sace ni? Amma abu ɗaya na fahimta, waɗanda suka sace ni so kwaye ne. Da sun tambayi kuɗi a gurin babana da ya ba su. Ashe kai ka riga ka lalata komai ma. In ba hauka ba ma ta yaya za a su zo gurin ka su ce ka ba da kuɗin sace ni? Amma na san gashin ƙarya kawai za ka iya ba su, ko ba haka ba? Kai tsaya ma. Ina ka shiga ne kwana biyun nan? Motarka da kayanka duka masu tsada ne, kuma na daban ne ma. Ta yaya aka ka samu duk wa'annan?
Faɗa miki daga baya.
To shikenan ba matsala, amma fa abu ɗaya na fi tsorata sosai lokacin da aka sace ni. Sai ka zo kamar wata guguwa, ka sa aka sake ni. Ko karza ne kai kuma baka samu ba. Mafi akasarin mata sukan so su samu jarumin gaske a matsayin miji, amma nawa jarumin gaske ne.
Action talk and no one bag a mouth, one bag a mouth, bag a bag a bag a mouth. That a run with the question north and south. Get out. Anything that them hear, I say talk out, I say talk out, talk out. Them know that them can get me out. I say talk out, talk out, talk out, talk out.
San me yake faruwa ba. Inspector ne ya zo nan haka yake son gani.
Na nema a min transfer ne daga Kombatare don na zo nan na ƙara haɗuwa da kai. Shiga cikin mota mu tafi.
Me yasa?
Na kama ka ne hannu da hannu kana so ka sai da ƙwayoyi.
Ta nan kuma kuka
Kai!
Su kullum masharin nasu iri ɗaya ne.
Wannan su ne ƙwayoyin da muka samu daga gare ka.
Ta inspector, taɓa Sura fa daidai yake da taɓa transformer kuma da wuta a cikinta.
Idan kuma kuna jin kun isa, ku taɓa shi ku gani. Dan uwa, ka ce eh ɗin naka ne, ka ga yadda za mu yi da su a nan gurin. Kana so ka jefa yara a cikin matsala kenan.
Kaga, yaran nan na yadda yara ne, amma su ba kamar zakuna suke masu zafi ba. Su kamar zakuna ne kuma raina kamar ka gagayya. Idan na ƙyale ka da fushinsu, wannan shine abin da ya fi ma sauƙi.
Dole zan tafi da kai daga nan wajen. Kuma duk wanda ya yunƙurin tsaye da ni, sai na buɗe masa wuta. Kaga alhakin mutuwarsu kuma yara ta a wuyanka kenan. Kuma ban zo nan gurin ba sai da aka bani umarnin yin harbi.
Wallahi sai mu dinga kwana akan titi a matsayin zanga-zanga. In har kuka ce na ku ɗauke mana Sura a matsayin cin mutunci. Kai, ku zo mu je, ku zo mu je kawai.
Kowa ya kwantar da hankalinsa. Dama kafin mu gama gina gidajenmu sai mun fuskanci irin wannan matsala. Mu tabbatar abin da muka sa a gaba ya kammala, ba wai mu zama jarumai ba. Ba za su iya ɗauka ta sarata ni ba. Don haka ku yi haƙuri. Sura, me haka kuma? Ba komai baba.
Miƙo min nan. Kana ji na yallaɓai, mun riga mun kama shi, kuma yanzu zan kai shi station ne. Kada ka kai shi station. Idan har wannan magana ta fasu, to za mu iya fuskantar matsala. Ka tura shi kotu kai tsaye, su kuma su tura shi zaman gidan yari. Akwai yaran mu a zaune a gidan yari, su kuma za su yi masa barazana har sai sun koya masa hankali. Idan jikinsa ya gaya masa a hannunsu, to zai yi mana bayanin inda kuɗin
Shikenan, ranka ya daɗe. Ya mai shari'a, sunan wanda ake zargi Sura, mai lambar ɗan fursuna 29, sunan babansa Sekar, mazaunin garin Yazinagar, mai safarar ƙwayoyi. Jami'an tsaro sun kama shi ne yayin da yake ƙoƙarin sayar da ƙwayoyi. Kayan mayen da muka kama daga gare shi suna nan a kotu, za mu gabatar da su. Don haka a bisa tsarin doka na hukumar NDLEA, shafi na 20. Don haka muna roƙon kotu da ta tsare shi zuwa kwana 15 da za a gudanar da wannan shari'a. Iya abin da zan gabatar kenan, ya mai shari'a.
Dan banza, na yi sanadin tafiyarsa gidan fursuna, ba zai tsallake ba daga wannan karan.
Sunanka Sura ko? Kai malam, rashin amsa tambaya a kotu shi ma nan babban laifi ne. Suna zargin ka da cewar sun kama ka da mugayen ƙwayoyi. Idan abin da suke zargin ka da shi kana ganin cewa ba gaskiya ba ne, kana da damar kare kanka. Lura da shirin da ya nuna cewar mun amince da zargin da ake yi masa, don haka za mu tura shi kwana 15 zuwa.
Allah ya taimake ka, ya mai shari'a.
Sa tun ɗazu kai shiru sai yanzu za ka yi mana magana?
Ya mai shari'a, babana ne ya sanar da ni cewar gurin da ake yin shari'a guri ne mai ban tsoro, amma a lokacin ina yaro ne. Ko ba tabbas ba ne abin da ake zargina da shi, kotu za ta iya min hukunci. Ya sha gaya min cewar a duk lokacin da na halarci kotu ana yin shari'a, na kasance mai bala'in nutsuwa.
Me yasa tun ɗazu kai mana shiru sai yanzu?
Ai tun ɗazun ina wasa makami. Au, ya haƙuri yallaɓai, ina nufin ƙwaƙwalwata. Mai shigar da ƙara na wannan kotun ya yi bayani ga kotu akan abin da bai faru ba. To yanzu zan yi bayanin gaskiyar abin da ya faru a wannan kotun. Zan yi wannan bayanin ne don yi amfani mutanen gaba. Ko ba gaskiya ba, ranka ya daɗe, na daɗe da haɗuwa da wannan inspector ɗin. Tana iya yiwuwar cewar na manta, amma shi ina da tabbacin cewar ba zai manta ba. Lokacin ina zaune a cikin ƙauyenmu, sai shi yallaɓai ya zo da motarsa ya same ni.
Ya mai shari'a, abin da wanda ake zargi yake magana akai ƙarya yake mun.
Ya bani jakar wannan ƙwayoyi.
Tabbas akwai abin da yake nufi da mu. Lallai yayi bincike akan wani abu.
Ya mai shari'a, lokacin da lauya yake yin magana ni na dakatar da shi, na ce abin da yake faɗa ba haka ba ne?
Ci gaba da bayani.
To, na tsorata kuma ban ji daɗi ba lokacin da ya zo min da wannan bayanin. Ɗan daba ko fitinanne ko mayaudari shine yake sayar da ƙwayoyi. Sai da na ɗan banzan kuka ina tunanin ta ya za a yi ɗan sanda ya ce a siyan mar da ƙwayoyi. Sai ya ce min don haka akwai ma'aikata iri na masu gaskiya da muke aiki tare da su a ma'aikatar mu. Amma ni san da yake min wannan bayanin na san kawai kuɗi yake nema. Sai ya ce ai ba ma ni ba, har matata ma tana sai da waɗannan ƙwayoyin.
Wannan ba gaskiya ba ne, ya mai girma ya mai shari'a.
Kai malam, kakkai mana maganar da za ta zamanto cin mutunci a wannan kotun.
Ina, ai kawai abin da ya faɗa min ne na maimaita. To shikenan, bar ma maganar. Bara na yi magana kai tsaye abin da nake nufi. Lokacin da ya ga yin haka, sai na ce Allah ya sa wannan siyasar da ka zo da ita ta zama ma abin alkhairi. Nan take sai yallaɓai ya yi fushi.
Kai malam, suna na Inspector Das, doka da oda ni take su nake a ƙarƙashin kafata. Idan ba za ka siyar min do'in nan ƙwayoyin ba, zan kama ka kuma in ma sharri a kansu. Sai ya ce da ni, ka ji tsayar ɗan talaka, kai ɗan talaka. Haka ya ce da ni, ya mai shari'a.
Wai menene zahirin abin da kake so ka gaya mana ne?
Ya mai shari'a, inspector ya bani ƙwayoyin nan ne don na siyan masa da su.
Wannan ba gaskiya ba ne, ya mai shari'a. Ya mai girma mai shari'a, wannan kotun ba za ta amince da waɗannan zantuttuka na ƙarya da na banza marasa asali ba.
Ya mai shari'a, da za ka tura gidan yanzu a yi bincike, da za a tabbatar da ƙwayoyin da nake faɗa a gidan.
A'a, ƙarya ne ya mai shari'a. Yana so yi wasa da hankalin kotu ne kawai akan waɗannan maganganun na ƙarya.
Lura da maganganun da ka yi a nan, doka ta nuna mana babu wani abu da ake zargi da aka samu a gidan inspector.
Yanzu haka 'yan sanda za su dinga zuwa da kayan maye suna yi wa duk wanda suka ga dama shari? Ko kuma wannan maganar da na faɗa a dokar hukunci akwai hakan a gare ka? Me za ka yi bayan kwana 15 in an tabbatar ba ni da laifi?
Sai mu sallame ka mana.
To me dokar ku ta tanadar in har na fito bayan kwana 15 ɗin an tabbatar ba ni da laifi? Ka tuna fa, bai zama lallai na samu aiki ba bayan na fito daga gidan yarin, ko kuma na samu damar yin aure. A taƙaice ma duk jama'a za su dinga kallo na da mummunan manufa. Menene dokar ku ta tanadar akan wannan abun kuma? Ko kuma za ku ɗauki hotuna na ne ku kakkafa a ko'ina, ku tabbatarwa da mutane cewar zargin da ake min na ƙarya ne, bani da laifi? Amma ka yi haƙuri ya mai shari'a, faɗa min mana. Ina tambayar kotun da take yunƙurin bawa marasa gaskiya kimanin 1000 damar tsallakewa. Amma fa ba lallai ba ne mutumin da ba shi da laifi a hukunta shi. Ina neman wannan kotu mai alfarma, ya mai shari'a, da ta bani dama in tabbatar mata da cewa ni ba mai laifi ba ne. Ba wai ina neman a bani dama in ja wannan shari'ar ta tsawo ba ne. A'a, ni ina neman a bani dama in tabbatar ni ba mai laifi ba ne.
Shikenan, kotu ta ba da dama a je gidan Inspector Dax a gudanar da bincike.
Ya rena wa kotu hankali. Hakika akwai abin da ya saka a gidan inspector yake so a je a duba.
Haba ranka ya daɗe, ta ya za a yi samu damar yin hakan bayan yana tsare a kotu ana shari'a
Ta ya za a yi haka kake magana kuma? Baka san matsafi ba ne, zai iya kasancewa yana kotun kuma zai ka ɗebi mutanenka ka je duk yawansu, ku tabbatar kun tsare hanya kada kowa ya wuce. A tabbatar da abin da ya saka a gidan inspector din bai zama abin da za a same shi da shi ba dan ya zama laifi a gaban kotun. Ku je da sauri mana.
Ku zo mu je, ku zo mu je.
Yallaɓai, yanzu nan motar daga kotu ta fito, ni kuma zan tabbatar da cewar na kiyaye duk abin da yake a hanya.
Kai, me wannan kuma? Kai, wane ne a nan? Me yasa kake tuka jirgin ruwa akan titi?
Akan titi kuma? Ni fa akan ruwa nake tuƙi na, ban san ya aka yi na kan titin nan ba.
Kai saurara, wane ka ɗauke mu ne? Idan ka kuskura na hawa nan na same ka, sai na karya ma ƙugunka da wa'annan sandunan.
Keke ne da zaka ce matsa da shi, baka san jirgin ruwa kaman giwa ba ne? Ina buƙatar 'yan mutane su taya ni in tura.
Rabu da shi yallaɓai, akwai abin da ya shirya a nan wajen. Kai, ku sa mana giyar baya mu koma. Ai kuma ga wata mota mai ƙugiya can ta tsare mana bayan yallaɓai.
Ba fa za ka shiga gidan nan ba, ka tsaya a nan. Kai, ku je ku dudduba ko ina.
Yallaɓai, gidana ne fa.
A ku shigo mana, ku shigo mana, ya na ga gaba ɗayan ku ne ku zo yau kuma ba tare da mai gidan nawa ku zo ba ne?
Kin ga ɗan zauna ki ba mu waje.
Saboda me?
Na ce ki je ki zauna a can.
Wai me ya kasu gidan nan ne haka?
Ku duba mana ko ina.
Menene kuma yake faruwa haka?
Yallaɓai, zai su burbuɗe ni fa.
Yallaɓai, mun samu kayan mayen.
Ato.
Kayan maye kuma a cikin gidana? Ta yaya za a ce ya ajiye kayan maye a gidan nan? Anya ko ba za ta yiwu mutumin nan ba ne?
Na buɗe sabon kantin sai da kaya ne. Sai na ji labarin an ce yallaɓai shi ne yake fara buɗe kowane shago in dai a cikin unguwan nan ne.
Don haka na kawo kaya ne yallaɓai ya samun albarka, don Allah ku amince ku karɓa.
Ka shiga ciki ka ajiye kayan, ni zan shiga kicin ne in yi girki.
To, ki je ciki ki masa girki, ni kuma zan shiga cikin masa ajiya. Jakar uba, wannan wani irin wari taban nan take.
Ranka ya daɗe, wallahi ku amince da ni, ku yarda da ni. Wannan shine ya shirya mun duk wannan abun. Ko ma menene dai, idan muka je kotu ka yi bayani, ku sa masa ankwa. Yallaɓai, ba fa mu da ankwar a nan. To ku cire ta hannun wannan shi ku sa masa.
Wannan kotu ta tabbatar Sura ba shi da laifi kuma ta sallame shi. Ba shi da laifin komai.
Hello, ɗan rainin hankali, ya kaga game ɗin ya casa ka ko? Kana so ka san wani irin wasa ne wannan? Wannan ba kowane irin wasa ba ne face wasan lalawat. Kaga yanzu lusarinka a ciki ni kuma na fito ba? Ni ba taliban bamba ne ballantana ka sa ragarka ta kama ni, ni babban kifi ne shark mai zara tsirkiya. Ni haɗiye ragan nake da mai kamun kifin gaba ɗayansu. Kada kai tunanin dan na shiga ta wannan ƙofar ka sa masu gadi a gurin a tunaninka ba zan bulla ta wata ba. In aka yi rashin sa'a kuma na da ta gurin duk cikinsu sai ya gaya musu.
Ban taba ganin wani a rayuwata ba a shekara 15 da na ina daba shekara 10 kuma a siyasa irin wannan yaron. Yana so ya wasa da rayuwata, ya rena min hankali. Idan na ce makami zan zara sai in ga ya fi ni jajircewa. Idan kuma magana ta basira na bullo sai in ga ya koma min kamar Shehu Jaha.
Ranka ya daɗe, wannan mu ɗauke shi a matsayin aljani kawai.
Wannan wata magana banza ce.
Ya haƙuri yallaɓai.
Ko da zan yi asarar wannan gurin wallahi ba zan rabu da wannan yaron, kuma wallahi ba zan ƙyale shi ya gina wannan gidajen a wajen ba. Ba ɗan kwangilar wayar.
Gashi yallaɓai, minista ne yake magana.
Ku sauri ku rusa gidajen mana.
Yallaɓai, nan da awa 1 ai duk za mu rusa gidajen. Ba zan dawo ba sai na tabbatar duk na rusa gidajen insha Allahu ranka ya daɗe.
Ka gansu sun zo kamar sojojin da za su kai wa abokan gaban su hari. Wai duk rusa mana gidajenmu za su yi. Dan kwangilar ya ce lallai sai mun tashi daga nan wajen.
Duk wannan abun kuma na meye haka?
Kai kuma wane ne kai?
Shi ma ɗaya daga cikinmu ne, wanda shi ne yake tsaye a madadinmu, wanda shi ne zai magana a madadinmu.
To na baku nan da minti 10 da kai da jama'ar ka duk ku kwashe kayan ku ku bar wajen nan.
Saboda me?
Wannan wajen na gwamnati ne.
Su ma wa'annan al'umma ba na gwamnati ba ne? Ko kuma sun shigo wannan garin ne daga wata ƙasar ba akan doka ba? Ko kuma mu 'yan gudun hijira ne da muke neman mafaka? Mu ma fa mutanen garin Tamil ne ya.
To a dalilin dogaro da haka ne yake so ku mallake kayan gwamnati eh? Kuma mu zira muku ido muna kallon ku?
Ba mallake gurin muka yi ba. A nan rayuwar mu take tun a ƙarnin baya. A nan aka haifi babana, kuma ni ma a nan aka haife ni, kuma haka ma a nan zan haifi ɗana ni ma. Ba wai muna tambayar ku ba ne don ku gina mana gidajenmu, amma muna roƙon alfarmar ku mallaka mana takaddun wannan gurin. Sauran aikin ku ban mana za mu iya. Yallaɓai, mun tambaye ku ne ku ba mu guri a nan nagar? Ko kuma mun ce ku ba mu gurin da ya fi ko ina tsada a wajen ne? Wannan ƙasar da na ɗiba, ƙasa ce ta marasa galihu. Idan har kuka kore mu daga nan wajen, ina kuma kuke tunanin za mu koma mu zauna? In kuma ba za ku iya mallaka mana takaddun nan wajen ba, kuma ku tashe mu mu bar nan wajen, to ku kashe mu gaba ɗayan mu alabashi sai ku mallaki wajen. Kowa ya zauna a ƙasa.
Ba ɗan kwangilar wayar.
Yallaɓai, minista ne yake magana.
Kai mayar masa da wayarsa, ba ka jin abin da suke faɗa eh? Gaba ɗaya ya zare mallakar jikina. Ni kuma ban san irin amsan ma da zan iya bashi ba.
To yallaɓai, wannan aikin na 'yan sanda ne.
Kai baka ji magana da ya ba ne? Kai baka gansa sun zauna kamar dutsen da zai aman wuta ba ne? Jira kawai suke a taba su gaba ɗaya su fashe mana. Wallahi ni a nawa tunanin ma yanda nake kallon sa zai iya sa kogi ya aman wuta. Na ce ka bashi wayar mana.
Ungo, minista ne yake magana da kai.
Kashe wayar. Na ce ka kashe wayar mana, ba zan magana da shi ba. Gaba ɗayan ku ku miƙe tsaye. Na fahimci fushin da kai da kuma abin da kake neman alfarma, kana da gaskiya a kai. Amma idan kana so a baka takardun mallakan nan wajen, me zai nuna shaidar cewa ku mazauna nan wajen ne?
Duk wasu shaidu da muke da su sun ƙone a sakamakon gobara. Yanzu ba mu da wata shaida da muke dogara da ita.
To in haka ne ni ma ko ba zan iya taimaka muku ba.
Akwai shaidar da muke da ita, yallaɓai. Mutanen ƙauyenmu sukan je su karɓo wata shaida da take nuna cewar su 'yan garin ne. Shi yasa na karɓo katunan gaba ɗaya na kawo wajenka. Matanmu kawai muke bawa don su karɓo jinginar abin da za su ci ko kuma kalanzir, sai kuma su mai da shi. Wannan zai iya taimaka mana wajen tabbacin mallakar abu malam. Dama na kai masa ne saboda wasu dalilai masu ƙarfi.
Ku je ku shirya ku sanar da ma'aikatar hukumar haraji da a shirya musu takardun mallakar wannan filayen gaba ɗaya.
Muna matuƙar godiya.
A kar ka damu, na gamsu da hujjojinka Sura.
Abin mamaki, mun yi nasara.
நான் நடந்தால் அதிரடி, என் பேச்சு சரவெடி, என்னை சுற்றும் காதல் கொடி நீ.
நீ நடந்தால் அதிரடி, உன் பேச்சு சரவெடி, உன்னை சுற்றும் காதல் கொடி நான்.
நான் யார்? ஜொலிக்கும் நட்சத்திரம்.
நான் உன்னை ரசிக்கும் புத்தகம்.
என் பேரை கேட்டால் வெடிக்கும் தோட்டா, கண்ணாலே காட்டாதே எனக்கு டாட்டா.
உன் பேரை கேட்டால் வெடிக்கும் தோட்டா, கண்ணாலே காட்டாதே உனக்கு டாட்டா. உள்ளத்தில் கூச்சல் நீ, உள்ளுக்குள் காய்ச்சல் நீ, ரத்தத்தில் காதல் நீச்சல் நீ.
மின்மினி கூட்டம் நீதான், தென்பனி மூட்டம் நீதான், மகனி தோட்டம் நீதானே. நீதான் நிலவு பெற்ற மகள்.
நீதான் நிலவின் மகள்.
முந்தானை வீடு, மூங்கில் காடு, 10 விரலாலே தீ மூட்டுவேன்.
ஏன் இந்த வேகம், வேணாம் மோகம், காமன் வீட்டுக்குள் நான் பூட்டுவேன்.
Ya ake ciki?
Ai idan wannan bom ɗin ya tashi, duk abin da yake da kanan zuwa kilomita 1 zai tarwatse ya lalace zama toka. Ko gangar jikinsu ba za a iya ganewa ba. Dukkan wani abu da aka shirya a jikin wannan na'urar duk mun goge shi, ballantana su lalata bom ɗin.
Gaba ɗaya mutanen ƙauyen gobe za su haɗu a waje ɗaya, gobe da safe da misalin ƙarfe 9 na safe. Za su yi murnar farin ciki saboda sun mallaki gidaje gaba ɗayansu a wannan filin. Ina buƙatar in ga kowa ya mutu kafin su fara gudanar da wannan farin cikin mallakar gidaje.
Kai, ku daga mana tutocin nan su sama sosai. Ya muka ga motar 'yan shara ta zo nan kuma?
Ba za ku gabatar da murnar farin cikin buɗe gidajenku ba? Mu zo mu gyara muku, mu tsaftace muku wajen gaba ɗaya.
Ku koma daga baya, tabbas da akwai dattin da za ku share daga baya. Ku je ku yi aikin ku, kai, mu je, mu ma akwai aikin da za mu yi. Ku sauri ku ta mana da jirgin mu ba gurin. Tuƙa da sauri mana.
Sura. Me ma ka ce kwanakin baya? Za ka iya haɗiye kifi da mai kamun kifin gaba ɗaya ko? Ka cinye min filin da na so in mallaka. Haka naira biliyan 1 ta ita ma ka cinye ta, ka hana har dukiyata da komai. Kuma shi ne kake so in baka a raye? Yau sai na ɗaɗɗaure ka a ruwan nan, zan jefa ka in binne ka a ciki. Amma na san ko na kashe ka za ka mutu ne da farin ciki saboda ka cika alkawarin mutanenka. Ka gina musu gidajen da kake so ka mallaka musu. Kalli can wajen ka gani, nan da 'yan mintuna za ka ga ƙasa tana tashi, hayaƙi yana bayyana a wajen. Amma ba hayaƙin da kake tunani ba ne. Abin da ka so ne da abin da kake fata da kuma mafarkin da kake so ya tabbata. Amma ina tausaya maka yadda za ka ga mutanenka kowa yana ƙonewa, ƙasar tana zaizayewa.
Na yadda, amma na tabbata ba kowa kake so ya mutu ba. Amma na tabbata dole kai baƙin ciki na mutuwar matarka da 'ya'yanka.
Me haka kake faɗa min?
Matarka ita ce babbar shugaba da za ta sauƙi manyan baƙi a wajen.
Kai, na rantse da Allah ƙarya kake yi.
Ba matarka ba ce kawai a wajen, 'ya'yanka ma gaba ɗaya suna wajen. Don haka ka sani, bom ɗin da ka sa ba wai don gidajenmu kawai ka sa shi ba, ka sa shi ne kai ma har da mutuwar iyalanka.
Kai, ƙarya kake wallahi, ba zan yadda ba, ba yanda za a yi matata ta je wannan ƙasƙantaccen gurin. A ina kike?
Ina ya zina mana.
Wane ne ya ce miki kije gurin? Eh, wa ya gaya miki kije?
Ya kake min magana irin wannan bayan ka san zaɓe ne yake tunkarar mu nan gaba? Mutanen garin nan suna da ƙuri'a da yawa da za su ba mu. Satin ga ɗaya kai ma ba ka gari saboda neman irin wa'annan ƙuri'un.
Halo, ba kya jina ne? Kina jina?
Yallaɓai, nan da minti 5 bom ɗin nan zai iya tashi daga kowane lokaci.
Je ka kashe shi, i sauri, haura ka kashe shi. Ku sauri nace, ku sauri, ya zama lallai na ceci matata da 'ya'yana. Ku sauri mana. Kai, ku ƙyale igiyan nan, ku tsalle ku fada ciki kawai ku rabu da ita.
Duk me kuke jira ne? Ku fada cikin ruwan mana da sauri.
Ka ceci ƙauyenku a dalilin bam ɗin yana ƙarƙashin matata da 'ya'yana. Amma ka sani wallahi sai na lalata ƙauyenku a kowane irin hali. Kuma kafin wannan sai na fara kashe ka tukuna. Ku sa mana igiya ku janyo min jirgin da yake a kai maza.